Da yake zantawa da manema labarai, sanannen shehin malamin addinin Islama Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi Allah wadai da dokar hana kiwo da gwamnatin jihar Benue ta kafa a jihar.
Su waɗannan mutane ba za su zuba shanunsu a teku ba, kuma za su bar shanunsu ba kiwo ba. To ya za a yi har a sa dokan kar a yi kiwo? Wai, ai wannan ba zai yiwu ba. Duk mutumin da ya yi haka an ba shi notice na zaman lafiya na kwana 3, Ƙur'ani ya faɗa. Daga kwana 3 ba zai samu zaman lafiya ba.
Kwanaki kaɗan bayan kafa dokar hana kiwon, rikici ya ɓarke a jihar Benue wadda ya janyo asarar ɗumbin rayuka da dukiyoyin al'umma. Shehin malamin ya bayyana hanyoyin da za a bi don samar da mafita kan rikicin da yake faruwa a jihar ta Benue.
Gwamnati ta yanki waɗansu filaye da wurin shayarwa ta baiwa masu kiwo. Masu wuraren ko sun yarda ko ba su yarda ba, gwamnati ta yi wa masu kiwon nan haka, wurin kiwonsu da wurin shayarwansu da burtulin shiga da fita nasu. Ko sun ƙi ko sun so masu filayen. Cewa filayen na iyaye da kakannu ne, ai iyaye da kakannu akwai wanda ya fara, shi ko wurin wa ya gada.
Har ila yau, da yake kira wa jama'a don ƙauracewa ɗaukan doka a hannu, Sheikh Dahiru Bauchi ya buƙaci gwamnati da ta hukunta duk wanda aka samu da hannu cikin lamarin ba tare da la'akari da yare ko addini ba.
A riƙa lura a yi adalci, waɗansu mutane su ɗauki irin yunifom na waɗansu mutane, su ɗauki bindigogi suna kashe mutane, a riƙa cewa Fulani ne, Fulani ne. Wannan dole a duba a yi hukunci na gaskiya.
Idan za a tuna dai, faruwar lamarin ke da wuya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci babban safeto janar na 'yan sanda zuwa jihar ta Benue don wanzar da tsaro da samar da zaman lafiya a yankin da abin ya shafa. Ƙarshen rahoton kenan, Suleiman Isa, labarun AIT Bauchi.